Bar ku ji mai manzo Allah ce, yace: "Bilal, na ji takun karan takalminka a bayana a cikin gidan aljanna. Wai Bilal, wani irin aiki ne kake yi a cikin musuluncin nan? Saboda na ji takun takalminka a bayana a cikin gidan aljanna, kana bi na sau da kafa." Sai Bilal ya ce wa manzon Allah, "Babu wata alaula da nan yi, duk alaulan da ka ga na yi ko, to ba zan yarda alaulan ya tafi a banza ba, da daddare ne ko da rana ne, face sai na yi wani nafila da wannan alaulan gwargwadon abin da zan iya." Ma'ana duk alaulan da kai na yi, to tana da nafila ta na musamman. To wannan shi yasa Bilal ake jin karan takun takalmansa a gidan wa? A gidan aljanna. To wata daraja kake nema wa Bilal da ya wuce wannan? Duk abin da ake nema shine ka samu rahamar Allah da wa? Da aljannarsa. Kuma wannan nassin hadisin daga bakin waye? Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Abin da yake nuna mana shine kar ka yadda kai alaula ya tafi a banza. Wannan alaulan, in kana so ka sadar da kanka da irin abin da Bilal ya samu, to duk alaulan da kai zama akwai nafilar da ka rabauta da ita. Manzo Allah ya ce: "Idza dakhala ahadukum almasjida," annabi ya ce idan ɗayan ku ya shiga masallaci, fala yajlis hatta yusalli raka'ataini, kar ka yadda ka zauna sai ka yi nafila raka'a biyu. Me sunan wannan sallar? Ita ce tahiyyatul masjid. Ita wannan sallar ta tahiyyatul masjid ba ta da lokaci, ba ta da iyaka na lokaci. Da haka ko masallaci ka shigo liman na huɗu ba, za ka iya yin ta. Za kuma ka iya yin ta a kowane irin lokaci. Akwai lokutan da aka hana a yi sallah. Wasu lokuta ne manzo Allah ya hana a yi sallah? Lokacin da rana ke fitowa, da kuma lokacin da take wa, da kuma lokacin da take fadawa, kuma ya hana a binne mamata a wannan lokacin. To amma ita tahiyyatul masjid ana yin ta a kowane lokaci, ko a wani lokaci ne idan ka shigo masallaci, ko ba lokacin sallah ba. To in dai har zaka zauna a cikin masallacin, to kai nafila raka'a biyu kafin ka zauna. Ko mitin za ku yi, ku yi nafila raka'a biyu kafin ku zauna. Ko bacci za ka yi, nafila raka'a biyu kafin ka zauna. In dai har zaka zauna cikin masallacin, ka yi tahiyatul masjid. Amma tahiyatul masjid ya kaɗaita ga masallaci ne, banda haraba. Haka duk wanda ya tahiyatul masjid a haraba ba tahiyatul masjid ba ne. Ka dai exercise ka gama, Allah ya baka ladan niyya. Amma ba a tahiyatul masjid a ina? Da haka sai kaga wani ya shigo masallaci, yanzu wannan masallacin ba na juma'a ba ne, to nan ya cika dam, sai kuma a shimfita tabarma a nan, sai ga mutum kuma ya zo liman na huɗu kuma sai kama tahiyatul masjid a waje. Wa ya saka? Zama za ka yi kai ka ji huɗu ba, tunda yanzu ba cikin masallaci kake ba. Da haka babu tahiyyatul masjid a wajen masallaci, a cikin masallaci ne ake tahiyyatul masjid. Da haka wannan nafilar haƙƙin masallaci ne, ba haƙƙin sallah ba. Inda haƙƙin sallah ne sai a ce ko a waje za ka yi, amma haƙƙin masallaci ne na wanda ya shiga masallaci ne. Wanda bai shiga masallaci ba zai tahiyatul masjid.